الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Masha Allah.
وإذ
Sai ka kana da Allah ya saka da amin amin ya gida. Alhamdulillah. Sai ayyuka. Alhamdulillah. Allah ya yarda. Amin amin.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan yammaci na Alhamis, 9 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina yau muna shekara 1447, wanda kuma ya daidai da 26 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiyya, haihuwa Annabi Isa alaihi salam. Muna cikin wannan masallaci mai tarin albarka, Jami'ul Amin, masallacin Juma'a wanda yake cikin asibitin ido a nan garin Maradi, jamhuriyar Nijar, don gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin wannan kwanaki masu tarin albarka. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya waɗannan ayyuka da muke yi dalilin tsiran mu kuma dalilin cin nasara ma cikin wannan wata mai albarka. Allah ka sa muna cikin yantattu.
Amin.
Allah ka karɓar mu ayyukan mu da addu'o'in mu. Allah ka sa mu dace. Muna cikin suratu Yusuf. A jiya mun kwana ƙarshen aya ta 51. Kenan wannan ke nuna cewa za mu tashi ne kenan kan aya ta 52.
To amma kamar yadda aka saba, wataƙila akwai wasu tambayoyi, za mu ɗan ji su tukuna sannan sai mu ci gaba.
Jiya mun kwanta tambaya huɗu, wanda ya ce, "Assalamu alaikum malam, ya halatta amsawa bayan iƙama na ladan?"
Ban fahimta ba, sake.
Amsawa kuma bayan ladan na ta da iƙama.
Ladanci. Ladanci ko ƙiranci, me ake ce mashi ne? Ko zakara, suna cewa zakara. To, jama'a, kun ji tambayar wai shine ya halatta kama a yi zakara kenan, kamar liman in yayi kabbara shi ma ladan ya zanki daga murya a bayan shi. To a gaskiya a addinin mu na musulunci, addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, shi za mu kalla mu ga me ya faru lokacin shi rayuwar shi, ya akai abu. Dan idan muka je lahira, Allah tabaraka wa ta'ala ba zai tambaye ka ba game da ra'ayin wani ko ganin wani ko abin da wani ke so. Allah zai tambaye ka ne, shin ka bi Qur'ani, ka bi hadisai na ma'aiki, ka bi Allah, ka bi manzon Allah? Wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursalin falanas'alanna alladhina ursila ilayhim wa lanas'alanna al-mursalin. Haka Allah ya ce. Allah ya zai tambaye ka ne kawai ka bi littafin shi kuma ka bi manzon shi, amma ba za a tambaye ka ba ne ba wai ka bi wani, ka bi wani. A dan haka kenan yanzu kai tsaye mutai ga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutai fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da masallacin Annabi, mu ga yaya aka yi wannan abu. Tarihi ya nuna babu lokacin da aka zanki ma manzon Allah zakara in ya daga murya yana cikin ba da sallah akwai wanda ke daga murya, ko Bilal ko Ibni Ummi Maktum, wanda su ne ladanan manzon Allah, ba su daga murya. In kuma akwai wanda ya ce suna daga murya, ya kawo mu dalilin shi, ya kawo mu hujja. Ba sa daga murya. An samu lokacin daga murya lokaci ne guda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya da lafiya. Kun san manzo Allah ya yi rashin lafiya, wato ta rasu. Wannan rashin lafiyar lokacin da ta yi mishi nauyi har ma ya kai ma ba ma ya sawa masallaci. Amma kafin rashin lafiya ta yi mishi nauyi, yakan zo, in ya zo shine liman, in ya daga murya tun da koda ya yi kabbara kowa ba zai ji ba, tun da ka san mara lafiya sautin shi ƙasa ƙasa. In ya yi kabbara ba kowa ke ji ba, sai Abubakar ya daga murya. In manzo Allah ya yi kabbara sai Abubakar ya yi, sai ya daga murya kowa ya ji. Kaga haka dai wannan lamari ya faru a tarihi, haka aka yi lokacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kenan sai aka fahimci cewa matuƙar dai muryar liman na isa kowa ya ji, ba sai an daga murya ba. Matuƙar muryar liman tana isa kowa ya ji, to ba sai an daga murya ba, sai an yi ladanci ba, ba sai an kiranci ba, wato cikin sallah ko a yi zakara, ba sai an yi wannan ba. Amma in muryar liman ba ta isa, kamar nan wurin manzo Allah ba ya da lafiya, bai iya daga murya saboda raunin jiki, sai shi Abubakar ya daga. To wannan shine kawai abin da ya tabbata a tarihi. Kamar yadda muka ce, wanda duk yake da sabanin wannan to ya zo ya gwada mana. Kakkace mu a yau ni tunda na taso, ya tunda ka taso ake shan giya, ake kiɗa, ana sata, kuma tunda ka taso kai ma ɓarawo za ka zama tunda ana yi tunda ka taso. Eh, ba hujja ba ce kawai. Mu hujja kawai shine a buɗe littafi a yi karatu a gwadoje, shine kawai magana ce ta karatu kawai ta ilimi. Amma duk wani abu kawai shikenan wannan magana ce ta jahilci, mu ba mu cikin shi. Wannan shine magana ta gaskiya. To jama'a, kuma wani wataƙila wani ya ce, to ai kuma ni wata ga haramin Makka ana idan na je Makka. Eh, to tunda ka je Makka kaga Makka ana yi, a su Makka su aka turo maka, su Makka ba su kuskure, Makka ba a kuskure. Kam ai wallahi malam, duk wanda yake yana da wani abu na karatu, in ya zo daidai nan wajen harami, ba ina magana wato su limammai ba da malamai, in ka zo nan wajen harami, abubuwan da za a gani ana yi na jahilci ai suna da yawa. Na jahilcin sun yi na ilimi yawa. Ka fahimce ni da kyau. Wato na ilimin da ake yi ba su wuce 30 ba ko 40. Ina maka magana ɗaiɗaikun mutane, sauran jama'ar da suka je, sauran jama'ar da suka je, hatta wajen dawafi, hatta wajen Safa da Marwa, hatta wajen jiwa, hatta a Mina, hatta a Muzdalifa, Hatta a Arafa, duk abubuwan da ake na jahilci a cikin 100 to 40 ne kaɗai na ilimi ko 30, sauran 70 harka ce ta jahilai sun zo suke aikin jahilci. Haka nan kana son wannan kai tsaya kafin ka kai karatu ka gani, to abin nan da ka karanta sai ka je sai ka ga shin duk wata inda aka ba da wata addu'a inda ka'ida an san addu'a ga ita ce ake yi wanga wurin, to sai ka je ka samu mutane suna ta jahilci wurin. Wallahi wani ya je wani ya taho da wata dogon takarda ta shi ta kai haka, ya ɗauko ta karatu, wai saka ga abin da aka ce shi ba shi yake yi ba, wani abu ya rubuto daban daga garinsu. Kuma wallahi wani kila ka gan shi ma yana tare da jama'a ba, kenan kamar wato shi jagora ne kai, amma jagora na shirme, yana ta musu ɗarkaniya. To haka za ka ga wannan yana da yawa. In ba dan kai maka mubalaga ba, sai in ce maka wanda suke aiki da ilimi cikin ayyukan aikin hajji wato ba su wuce mutum 20 ba cikin 100. A to ai ka fara ma da garin ku, nawa ne wanda za su taya sai da suka koshi da karatu? Yau malamai ne ke ta aikin hajji, masu kuɗi ne ke taya, wanda suka mallaki abin taya ne suke taya ko? Wallahi wallahi malam, kai aikin ayyukan da ke gaban mu da yawa. Za ka samu wani za ya taya aikin hajji, wallahi fatiha shi ma tana buƙatar gyara. Haka ne ko ba haka? Kuma gashi ya biya kuɗi zai tayi aikin hajji, wallahi fatiha shi ma tana buƙatar gyara. Yana da buƙata a zauna a gyara mai fatiha. Yanzu kaga kenan ba wai magana karatun hajji ba, sallar da yake ta nan gida ita da kanta. An taba gama da wani za a mishi karatun hajji, har ya tahi rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan, bai iya ta ba, ta gaza zama gaba shi ya gaza. Saboda ka san cewa suke rabbana ataina ataina, ta haka take. Wagga addu'ar da yake dama an tsufa kuma ba a yi karatu ba, kuma gashi an zuba mai ai kuɗi za ta aikin hajjin nan muka fara. Kaga dai in an zo ai wato ga mai aikin haji, abu na farko shine wato umara za a fara yi, tunda dama galibin mutanen mu in sun taina aikin kalar aikin haji, hajjin tamattu'i suke. Aikin haji kaloli ne uku, ba kala guda ba ne ba. Ko jirgi guda muka tai da kai, ya kamata in ka je kai sai ka zaɓi wanne za ka yi bisa ga gwargwadon niyyar da ka ɗauka. Kala uku ne, kala uku ne. Amma yanzu daga cikin da suke taya aikin haji, wane ne ya san kalolin kuma ka riƙe su, kuma in ka je ka yi niyyar wanda kake so kuma ka yi shi, ko da tare ake da kai? Da haka ne kenan hajjin tamattu'i galibi ƙasashen mu nan yan an je shine ake tamattu'i, shine ayi umara da farko, a yadda kaya, a mai da kayan gida, a yi ta shagali. Sai kuma ranar aikin hajji ta zo, ranar 8 ga watan Zulhajji, kuma a maido kaya daga nan cikin masarkin naku, a maido kaya, wato a ɗauki niyya, a yi wanka irin na sunna, a zo a ɗauki niyya, kuma shi kenan a fara tarbiyya kenan, kuma an shigo aikin hajji. Kaga dai tsakiya akwai hutu. To irin wannan dan haka ai kaga tunda da umara ake farawa, to ita cikin umara zagayen da kake ga Ka'aba wurare biyu ne inda dole shari'a ta iyakance ma nan kaza za ka cewa, nan kaza za ka cewa, wurare biyu. Sauran kuma kaga yadda kai ta addu'o'in ka abin da kaga dama kai tai. Shine daga inda zaka ce bismillah Allahu akbar wajen Hajar al-Aswad, sai kuma wajen rukunul yamani ka ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Amma nake ga muku da muka zo har tahiyar ta zo, wannan karatun bai shiga ba, na dawafi kadai bai yiwu ba, balle a ta ga waccan addu'a mai yawa ta bisa Safa da Marwa. Ba addu'a da ta kai ta yawa ga aikin haji ko umara babu. Eh, balle a zo ga sauran da addu'o'i, ina magana wannan haka kawai dai za a tsaya. To kenan a hatta su da kansu wato malaman harami ba ma ɗaukar su a matsayin su ma'asumai ne, wai ba su yin kuskure. Ba wanda bayan kuskure sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ni ina yi, Arama yana yi, Malam Imran, mu dukkan muna yi, kowa yana yi, sai dai wanda ya fi wani dama dama. Kuma sannan mutum mai kyau ciki shine wanda in an gane da shi kuskuren nashi yakan yarda, ba mai girman kai ba. Irin yadda yanzu yanzu nan za mu zo mu karanta wannan karatun ga matar sarki.
To shine wannan shine abu mai wahala ga mutane, girman kai da kin yarda da kuskure. In kai kuskure ka ce baka kuskure, to kai awwa, kai annabi ne? Da ka ce baka kuskure, cewa kai kujere ku guda da Annabi Muhammad, to kuma kai ƙarya ko baka ƙarya ba? Kai ƙarya. Su kansu annabawan Allah ne yake ya sanya musu rigar kariya, suka zama suna da isma, masumai ne, ba su laifi. Su ma Allah ne ya sanya musu. To don haka kenan a taƙaice wannan amsa, wato duk da cewa ta ja mu da yawa dai kun ji, shine ba a ɗaga murya sai a lokacin buƙata. In ya zama to sautin liman baya kai, wato sai a ɗaga murya. Wannan shine kawai abin da ke daidai da addini. Na'am.
Tambaya ta biyu ya ce, assalamu alaikum malam, bara addu'a ke da matata da kuma ƴar uwata da suke ɗauke da juna biyu, Allah ya sauke lafiya da duka matan musulmai gaba ɗaya baki ɗaya.
Wannan bara addu'a ce yake, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sarke su lafiya. Allah ka sarke su lafiya ba tare da kowace irin matsala ba. Duk wanda suke da juna biyu, matanmu ne ko kuma wato na makusantanmu ne, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sauke su lafiya. Allah ya sa a sauka lafiya. Allah ya sauƙaƙe lamarin, Allah ya kawo lamarin cikin sauƙi. Na'am.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, yana da tambaya, menene hukuncin magidanci da yake yin sallah a gida baya zuwa masallaci kuma lafiyar shi kalau?
To akwai matsala ƙwarai da gaske. Magidanci ne amma baya zuwa masallaci jami'i sallah tare da sauran maza, kawai a gida yake sallar shi. Akwai matsala. Sallar jami'i dai wajibi ce. Sallar jami'i wajibi ce. Sannan kuma a kasancewar in kayi ta gida, shin ta zama karɓaɓɓiya ko ba karɓaɓɓiya ba ce, nan ma akwai saɓani. To kaga tunda kana cikin saɓani akwai matsala. Yanda manzon Allah ya koyar da wannan addinin shine mazaje gida suke sallah, ai mazaje masallaci suke zuwa sallah. Dan masallatan mu ba wai mangazoji ba ne bana ajiyar kaya. A an yi su ne dan a raya su. Kuma dama Allah tabaraka wa ta'ala ce inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah. Kenan wanda ke raya masallatai da masai masu imani. Kaga kai wanda aya tana nuna cewa akwai matsala. Tunda Allah ya ce masu raya masallatai sai masu imani. Man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Wa'annan za su kasance cikin shiryayyu. Kaji ga sharaɗin shiryayyu. Suna raya masallatai kuma masu imani in ji Allah. To kai kawai kenan ka diba ka gani kenan kai kenan ya za a cewa. Mu ba sai mun ce ko ba. Ko ba haka ba? Kai kawai kai maka ka fasara. Allah dai ya ce masu imani su ne wanda ke raya masallatai kuma gashi kuma gashi kuma gashi. Sai kai ba ka raya masallaci. To kai ma imani din ne ko kun ba shi ba ne? In ma kanka hukunci. Mun bar ka zaman to alƙalin kanka. Akwai haɗari jama'a. Akwai haɗari wallahi. Kuma wasu bayan Allah za ka ga mata mu muna jin koke-koken su wani lokaci sukan turo mun ko ga WhatsApp ne ko ga tambaya ne ko ga mace ta ce din farkon da aka kawo ta gidan ga da tana mata da shi ya ce ci ki ƙara ta da ba abin da ya dame ki. Kabarin ki daban nawa daban. Wani ma haka zai gano. Sallar nan ba ruwan shi da ita yanzu sai ɗan rana ta yi iya to za ya taya biro ko za ya taya ofis ko za ya taya ma'aikatar shi ko kuma za ya taya shagon shi. Wani ba sai ƙarfe 9. Ka Allah ka raba mana rashin addini. Allah ka kiyaye mu. Allah ka tsare mu. Karfe 9 rana ta riga ta yi kau. Sannan za yi arwalla kawai ya jawo tafin shi cikin ɗaki kawai ya yi ma Allah sallah asuba a wannan lokacin, in ya karɓa ya karɓa. Kawai bakin ta kenan kuma kawai ya sa kai kawai ya tafi shi. Kawai shi haka ya ga dama, shi ba a sa shi ba. Wannan wani irin bawa ne wannan?
Gaskiya.
Kai wani bawan ne ko kuma kai ne mai gida? Kai an bawa ko kai mai gida? Ba ji tsoron Allah. Ba haka ake mu'amalanta Allah ba wallahi. Kuma wallahi ba za a ganin daidai ba. Ba za a ganin daidai ba. Dole ne a yi ta shiga cikin fitintunu daban-daban. Kuma rayuwar ma gaba ɗaya an gaza jin daɗin ta. Sai mutum kawai ya mata shi tsawa ya ce ka ta ƙara ta da shi.
To kai da ke jagora kan zama lalatacce, ita wata baiwa Allah watakila gidansu gida ne na addini, an saba tayar da su sallah suna sallah, yanzu ta zo ta ga wannan abu ba daidai ba, yanzu tana ƙoƙarin ma ta gyara ka, kuma kai ka mata tsawa, yanzu nata addinin ma in ba sa abu wallahi zai zaki sha baya, saboda ta rasa jagora. Allah ya kiyaye. Na'am.
Yawa, sai mai tambaya wani ya ce, assalamu alaikum malam. Mutum ne ke yawan mafarkin maciji idan yana bacci, yawanci idan ya manta bai yi addu'a ba, malam ko me haka yake da a sha ruwa lafiya.
Allah ya sa mu shawarar lafiya baki da. A gaskiya malamai wanda suke ƙwararru cikin abin da ya shafi ruqiyya to sun ce mafarkin maciji yana nuni akan akwai aljannu. In ma dai yanzu hakan shi mutum yana da su, ba dai karatu ba ne suka bayyana. Eh, in ma kuma akwai barazanar su tana kusa. Shi dai akwai matsala ɗaya. Mawarkin maciji akwai matsala. Wato ko dai sihiri ko kuma harka aljannu da shaidanu kuma sun riga sun ci ƙarfin mutum yanzu haka. Don haka magani guda ne shine wato mutum ya san yana da, ya san akwai ciwo, ina yanzu sai ya tashi neman mai magani. Maganin kuwa abu na farko shine kulawa da addini, salloli akan lokaci. Mun gane ko? Abin da ya shafi addu'o'i da zikiri da yawan karatu da yawan komawa ga Allah. Sannan in kuma akwai wasu abubuwa da ake yi ba daidai ba na haram, kama daga sauraron kiɗe-kiɗe da sauraron waƙoƙi da kallon batsa cikin waya ko cikin antan ne, duk wannan a janye su gefe. Alƙur'ani ya zo ya zama shine zai mai gurbi. Ha? Sannan kuma in akwai wasu magunguna su ma da za ka iya zuwa misali a haɗo maka, kamar irin su bagaruwa dai, wagga ne bagaruwar da muka sani da habbatus sauda, mun gane ko, turaren su ana ɗan turara su wani lokaci cikin gidan da sauran, musamman ma in magariba ta taho. Duk wannan suna maganin wato shedanu, shedanu su bar gidan, shedanu kai ma su rabu da kai kuma har su bar iyalanka. Wannan magani ne mai muhimmanci. Bagaruwa ne ga ta Hausa. Da muka je aikin hajji, bari in ba ku wani ɗan takaitaccen tarihi duk da cewa za mu ƙara cin lokaci. Da muka je aikin hajji, a cikin masaukinmu akwai wani soja ne da shi muka tafi. Sai ya ce min da Allah malam mu je a wajen masu farmasi Islamic ɗin can, mu je tare da kai ka gaya musu ina son su bani magani mai ƙarfi na aljannu, saboda yana da wannan damuwa cikin iyalan shi, matar shi da kuma diyan shi. Shikenan da muka je sai na gaya musu, sai suka ce to shikenan. Sai suka ce akwai haɗi, sai suka ebo mun haɗin. To cikin haɗin da suka ebo mun malam wallahi sai ga bagaruwa wagga ta mata nan gida. Akwai ta, akwai habbatu sauda, akwai wani abu ban iya tuna sunan shi, amma shi ma masu kayan miya suna saida shi ana. Shikenan shi kanshi wannan sojan shi kanshi sai ko da ya ga wannan bagaruwai sai yi mamaki. Sai ya ce da Allah ka ce mishi wai dama ita bagaruwa tana maganin shedanu, tana korar su. Sai ya ce ai bagaruwa babban magani ne na shedanu, na korar shedanu, in dai ana tarara ta. Sai shi sojan ya ce to tsaya dan Allah ga ya mishi wani abu. Da wagga damuwa ta dame ni, ta dame ni, ta dame ni, ina ta roƙon Allah, na shiga cikin damuwa. Cikin mawalki an gwada mana in je in ebo bagaruwa, in zo in zan ki turara ta. Cikin mawalki an gwada mana wannan, amma ban yi ba saboda ban san kan abun ba. Sai na gaya mai, sai ce a, ya ce ai wannan mawalkin naka gaskiya ne. Wallahi malam Balarabe ya ce wannan mawalkin naka ai haka ne, gaskiya ne, tana yi. To daga lokacin nan muka san wannan da cewa wato tana yi, bagaruwa tana yi. Kenan dai jama'a yanzu duk waɗannan hanyoyin da na faɗa suna da kyau mu yi amfani da su, ko ba daɗe ko ba jima jama'a, duk mutumin da kaga wanga zamanin nan waɗannan matsalolin na harkar shedanu sun yau da irin wannan mahulkin mahulkin wanda suke marasa kyawu na kaza da kaza. Sannan kuma sharrance sharrancen mutane yayi yawa a tsakanin juna. Dole sai ka tashi tsaye. Yau kana yi ma ba sai kana kama kana yi ba.
Balle a ce dama kai nesa kake da addini, irin yanzu wanda muka bada misali da shi, mutumin da salloli guda biyar ba ruwan shi da yanzu cikin jin. Kaga zai irin wannan ko wallahi ya gaya maka matsalolin da yake ciki, zai gaya maka yana cikin damuwa cikin rayuwa game da ire-iren waɗannan al'amura, saboda wallahi shedanu sun samu arha, aljannu murkushe kawai kayan su zasu dama baya tare da Allah. Wallahi jama'a, ba inda za ka fake game da harkar shedanu ko na mutane ko na aljanu, wallahi sai wajen Allah. Kuma kana barin yakka ba za su shigo, dama ba nesa suke ba, suna nan suna ta jira. Tana yiwuwa ka yi sati ba su samu dama ba, wata ba su samu dama ba, amma ko bayan wata kaza ne kana yin sakaci sai su shiga. Don haka kawai mu tashi tsaye mu yi abin da ya kamata, mu riƙe addinin Allah kuma dan Allah. Allah tabaraka wa ta'ala sai ya kare. Wallahi sai ka zan yi kwana ba abin da ya ba wani magana wai wani mulki ko kaza ko kaza. Kuma wallahi in matsalan ma za ta zo ko Allah zai gwada maka. Na ga muku akwai mutane da yawa haka suke. In har a daren nan in har wani abu yana son ya zo maka, wani ko cikin bacci ko na wani mulki wanda yake mara daɗi ko, in dai ka riƙe Allah da kyau kana azkar yanda ya kamata, to sai an gwada ma ko da ka zo ma za ka kwanta wannan haka kenan, sai ka ga sai ka san kai ko matakin da za ka ɗauka, ka jawo addu'o'i masu ƙarfi kuma ka maido hankalinka lokacin da kake karatun su. To kuma shikenan da ka kai maganin matsala, sai Allah ya haskaka mu. Allah ta'ala ya taimake mu. Za mu ci gaba daga ayata. Alaikum salam. Ba ganyen ba, ɗayan dai wa'annan don da suke faɗawa masu goyayyaki ko yawa su dai in aka kakkalla su kawai sai a zuba cikin garwashi, musamman wanda ake tattauna, musamman in magariba ta tawo. Don ka san in magariba ta tawo dama lokacin nan ne shedanu suke bazuwa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan magariba ta tawo ku riƙe yaran ku, barbaran su suna tsayawa cewa wata cikin unguwa, kowa ya riƙe yaran shi sai in dare ya riga yayi, dan lokacin suke bazuwa kuma suna yi ma ranar sujada tunda za ta faɗuwa. To wannan lokacin ne kawai sai kai kuma sai ku kawo turaren sai ka aje shi kusan magariba. To shikenan daga nan da sai su ba su sai su bar wurin. Allah ya samu dace. Na'am, bismillah. Aya ta 52 ko faro daga aya ta 51.
ذلك.
Qala ma khatbukunna idh rawatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين. ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
Na'am. To, jama'a, kamar yadda muka ji cewa Annabi Yusuf alaihi salam ya yi ma sarki fasarar mafarki, kuma fasar sarki ya ji daɗi. Sai ya ce a zo a tawo mai da sarki, ai a zo a tawo mai da Annabi Yusuf. Da aka zo, Annabi Yusuf kuma ya ce a ni ba zan je ba, sai na ji yadda aka kaya dangance da abin da ya kawo ni nan gida. Yaya, ina aka kwana dangance da wannan shari'a? Shikenan dan aike ya sake dawowa ya gaya ma sarki, sarki kuma ya tara mata ya tambaye su ga abin da suke cewa. Sarki ya ce musu qala ma khatbukunna, yaya wai menene labarin ku, ku mata? Ga sunan duk sun taru. Kamar yadda muka sani, wato kamar yadda nace kun san taron mata ko ba shiru suke ba sai an yi da kyar, sai da kyar suka shiru. Aka ce to ku saurara ku ci. Ma khatbukunna, wato menene labarin ku dangance da idrawattunna Yusufa an nafsi, lokacin da kuka so Annabi Yusuf a karan kanshi? Kaga shi ma sarkin wato cikin watan bai tashi ya ya ce cewa yayi Yusuf ya so su ko su suka so Yusuf? Sai ya ce idrawatunna Yusufa, Yusufa maf'ulun bi, shi Yusufa shi aka so a da Larabci. Dan haka shi Yusufa, lokacin da kuka so Yusuf an nafsihi, ga karan kanshi. Wai me ne hakikanin labari a wannan lokacin? Muna son kawai mu yanke hukunci, ku ba mu yanda wannan lamari ya faru. Qulna, sai suka ce su mata, hasha lillahi, Allah ya tsare mu, ma alimna alaihi min su, mu ba mu san wani mugun abu game da wannan yaro. To yanzu kun ga abin da wannan shine abin da matan gari suka faɗa ko? To yanzu ita sai matar sarki kuma, ke ma matar sarki yaya? Bari mu jike kuma ta bakin ki. Qalat imra'atul aziz al'ana, sai matar sarki ta ce to yanzu wane wa ranar wanka ba a boyan ciki, yau gaskiya dole a yi bayanin. Al'ana hasal haqqu, ai al'ana zahara al-haqqu wa kashafa inkishafan tamman. Yau ne gaskiya ta bayyana, ko kuma wato yau ne gaskiya ko za ta bayyana gaskiya, wato bayyana wacce kakkiya. Ana rawatuhu an nafsi, ni ne ta bin kanshi ga karan kanshi cewa ina so ya zo ya aikin alfasha ne. Wa innahu lamina sadiqin, kuma tabbas Annabi Yusuf yana daga cikin mutane masu gaskiya, mutum ne mai gaskiya. A nan ne muka ce muku kenan wannan gaba tana nuna mu cewa duk yanda ka yi wani munahici, ka yi wani kulle-kulle, ka ɓaɓɓoye abubuwa, sai an yi ranar da Allah za ya yi su. Alƙawarin Allah ne, Allah sai ya bayyana gaskiya. Da haka kafin ranar da mutum ma za ta zawa, ka san ka kukkulla wasu abubuwa kuma kai kana tunanin ba za a gane ba, a zo a gane ka ji kumya, ka tsaya ga gaskiya tun farko. Yanzu matar annabi, matar da ta sarki, wayannan maganganun can baya duk ta yi su, ba ta yarda ba, ɓoyewa ta yi, amma yau gashi ta yi bayani, ta yi bayani. Ta ce zalika, na faɗa hakan ne li alama, dan ma ya san anni lam akhunhu bil gaibi, ni ban ambace shi da wani mugun abu ba ko da bayana. Har yanzu ita ce take bayani, zalika li ya'lama anni lam akhunhu bil ghaib, dan ya san cewa ni ban ha'ince shi ba ko da baya nan, kuma ban zarge shi da wani mugun hali ba ko da baya nan, ya san haka. Wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inin, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala baya shiryar da wato aikin mai ha'inci. Allah baya shiryar da aikin mai ha'inci, Allah bai daidaita aikin mai ha'inci cikin aikin shi. To wala haula wala quwwata illa billah. Nawa ne ko muke yin ha'inci cikin ayyukan? Ko aikin da aka ɗauke ka na gwamnati, ko aikin ka na wani ma'aikata mai zaman kanta, ko aikin ka na wani kamfani mai zaman kanshi, ko aikin ka na wani kaza, ko ma dai menene kake yin ha'inci. Allah baya shirya da aikin mai ha'inci. Yana daga cikin ha'inci ka kizawa da wuri, yana daga cikin ha'inci ka tashi lokaci bai ba, yana daga cikin ha'inci cikin lokacin aikin ka shiga wata sabga daban. Shi yasa a ka'ida malamai suka ce cikin aikin ka da kake lokacin da kake cikin aikin ka, cikin awannin da aka baka, ko ta yaya kai kawai kace za ka yi sallar wallaha cikin lokacin aikin, alhalin ba wai irin fas ɗin nan ba ne ba aka tai za a zo a dan huta, a cikin lokacin da ake aikin ne kawai ka dakatar da wanda suka zo ka yi musu aiki, kawai ka je ka ce wai sallar wallaha za ka yi. To yana daga cikin hayanci, dan wannan lokacin ka riga ka saida shi kuma kana amsa kuɗin shi, ko ba haka ba ne? Haka ne. In sallar wallaha za ka yi, in za ka zamantowa sarkin masallata, to ka bari cikin lokacin da ba lokacin aiki ba, sai ka je kai kayanka. Sai ka je kai kayanka. Da haka kenan Allah Tabaraka wa ta'ala baya gyara aikin wanda yake mai ha'inci. Kar mu zamanto maha'inta, mu zamanto masu adalci, mu zamanto masu yin gaskiya, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara sanya mu albarka, ya ƙara buɗe mu cikin al'amuran. Sai Allah ta'ala ya ce mi?
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم.
Na'am.
وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي.
Na'am.
فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
Na'am. Insha Allah.
To, har yanzu ita ce ke ci gaba da bayani jama'a. Ku ji bayanin da take. Ta ce wa ma ubarri'u nafsi. Ni ba zan tsarkake kaina ba. In ce ko ba na laifi ko kuma ba ni ne laifin nan ba. Ba zan tsarkake kaina ba. Shine kenan la unazzihu nafsi anil hawa. Ba zan tsarkake kaina ba in ce ban bin son zuciya, lalle son zuciya ne ya kai. Ta bai ba son zuciya. Innan nafsa dama wa ita rai la'ammaratun bisu, mai yawan yin umarni ne da a aikata ayyukan banza. Rai wagga taka ta fi sande a aikata ayyukan banza, sun fi nishaɗi gare ta, ta fi jin daɗi. Ta ce illa ma rahima rabbi, sai dai wanda kawai Allah ya ma rahama cikin bayi shine kawai zai zama to ran shi ba ta umarnin shi da aikata ayyukan banza. Inna rabbi ghafurur rahim, kuma lalle Ubangiji na mai yawan gafara ne kuma sannan mai yawan rahama ne. To ƙarƙashin wannan aya jama'a, za mu ga cewa wannan mata ta yi jara'a, ta yi ƙarfin hali wajen fitowa da gaskiya, ta yi bayanin gaskiya. Abin nufi a nan jama'a, shin dukkan mutumin ba ko kowane irin mutum ba ne wanda in yayi laifi yake iya hitowa ya ce yayi laifi? Ka gan mu nan ko? Wallahi duk wannan halin yana cikin zakatan yan adam duka baki ɗaya. Baya son ya jingina ma kanshi laifi ko da shi ki faɗi, ka faɗi dan amma ka ce baka ba da ka ki ba da kai. Sam kaga kawai mutum wato ya yi laifin amma wa'anda ma ba su yi laifin ba ma ya yi su. Haka muke. To kenan yanzu a nan za mu karanci cewa ya kai ɗan uwa bawan Allah, kar ka zama mai girman kan tsiya, mai faɗin rai. Kai ba ka yarda da cewa kai laifi, to kai waye kai ba kai laifi? Kai ɗin da kake tunanin kai ba ka yin laifi a shekaru irin naka, to wa'anda suka kai shekaru na su haife ka su ma suna yi. Wa'anda suka kai shekaru na su zaman to kakanni gare ka su ma suna yi. In dai ɗan adam ne, ba wani mutum, ba wani mutum. Idan ka zamanto mai iya karɓar laifi in ka ai ba wani abu ne, ai ba yin laifi shine aibi ba, ƙin karɓar laifi shine aibi. Da annabi Adam alaihi salam da shaidan dukkaninsu kowa ya ma Allah ba daidai ba, amma cikin su wa ya dawo ya tuba, cikin su kuma wa ya kangare ya ki tuba? Annabi Adam sai ya tuba, shaidan kuma ya ce ba a tuba. To kaga kenan yanzu an ga ɗabi'u ga su kala biyu, kuskuren kowa ne, amma gashi nan shi annabi Adam yana da jikoki. Jikokin annabi Adam su ne wanda in sun yi laifi suna iya karɓa. Jikokin shaidan kuma in yi laifi ba ya karɓa. Ai ta takaddama juna, shi ba zai yarda ba. To kaga ya zama jikan shaidan. Jikokin annabi Adam kuma in suka yi laifi kuma su kuma sai su yarda da sun yi laifi. To ka zaɓa cikin jikokin wa ya kamata ka zama? Ka zama jikan shaidan ko ka zama jikan annabi Adam? Dan haka kenan jama'a mu kalli wa'annan ababe kamar yadda muka su wato a haka. Mutanen mu suna da taurin kai. Wato bari ba ku wani misali guda ɗaya. Yanzu kamar cikin tuƙi da ake yi, kai da kawo da muke yi bisa ababen hawa, za a ga wani yayi ma wani tukin da ba daidai ba, kai mai tukin banza, ka so ko ka kada shi, ko ka sanya shi dai cikin wato fargaba, ya shi tsoro, a ko mai moto ne ko dan a daidaita ne, ko ba haka ba, ko mai mota ne, ka mai wani tuƙi dai wato ya tsorata, ko kuma ma a'a an dan samu matsala ko ya faɗi ko wani abu. To dan Allah, kai da ka san ba kai ke da gaskiya ba, da ma an tsaya shi kenan sai ka taso sai ka ce to dan Allah wani kai haƙuri, ni abba ne da gaskiya. Dan Allah ka lura kai yanzu rayuwarka a mara da sauran ka gani haka. Yana tasawa shi mai laifin ya ce dan Allah wani kai haƙuri, ni abba ne da gaskiya. Abin da yasa na baku misali da wannan, wallahi ni na ga ƙasashen Larabawa, ni gaba na ni na ga ana yin haka. Balarabe yana tasawa, yana tasawa kawai sai ce wallahi ana galtan, ana galtan, ni na ga inda wannan hakan ya faru, irin ran point ne hakan ga mai mota ya taho, shi ma mai moto ya taho, shi mai motan kuma shi aka kada saboda ya shigo ba shi ka bata ya shigo ba cikin ran point din, sai ya shiga kawai mai mota sai ya kada shi. Shi mai motan yana tashi sai yake ta ba mai mota haƙuri, wa gashi an kada shi, amma wallahi yake ba mai mota haƙuri, yake cewa da Allah kai haƙuri, wallahi ni ne ban da gaskiya, ni ne ban da gaskiya. Amma mu haka muke, taurin kan tsaya igir matsowa wannan.
Ba mu da yarda da kuskuren mu, ba mu da yarda da kuskuren mu. Kai laifi ka shikenan, wannan yana nuna ɗabi'a mai kyau. Kai yarda da kuskure wa imani, yarda da kuskure yana nuna sauƙin kan mutum, yarda da kuskure yana nuna rashin girman kan mutum. Eh, ai kin yarda da kuskure na daga wato alama ce ta girman kan ciyawa da mai girman kai. Kuma kowa ne kai yanzu ka zo a kwat da ni da kai waye mai gaskiya ya fa sani ba. Wani abin wa duk jahilcin shi ya sani wa shine abari, amma wallahi yana tashi shi zai fara zagi. To kai yanzu kai kamata a zaga ko kai zagan zagi? Ya kawo mutane waɗa ya ta wulakanci. To ya kake so a yi da kai wai kai? Ba ka da gaskiya, kai kai laifi. Shikenan sai ka nuna cewa kai ka wai laifi. To wannan na nuna baka da girman kanciya, wannan na nuna kana da imani mai ƙarfi, wannan yana nuna kai mutumin kirki ne, wannan yana nuna kana da daɗin mu'amala. Duk wayannan ababen su ne jama'a. Dan haka wannan kuskuren mu ne, abu ne wanda muke fama da shi, sai mu yi ƙoƙari wato mu gyara. Yanzu dai mun ji wato matar sarki ta yi itirafi, i'tarafat bi khata'iha wa bi dhanbiha, ta yi itirafi da cewa da kuskurenta da kuma zunubinta ta yi laifi. Kuma ta ce mi, ka lura ƙarshen ayar, ta ce a inna rabbi ghafurun rahim, Ubangiji kuma dama mai gafara ne, mai rahama ne. To yanzu jama'a, mi Annabi Yusuf yake nema? Abinda Annabi Yusuf yake nema shine aje a samu shaida daga gare su su tsarkake shi. Hakan ya faru ko bai faru ba? To kai tsaye kenan sai sarki ya sake mai da ɗan aike, to yanzu koma gidan kaso ka je ka tsawo mana da shi. Tun daga shi sun ba da shaida an wanke shi, shikenan bai da wata matsala. Dan haka wa qala al-maliku utuni bi, sai mai mulkin ne ya ce kai, da haka kenan yanzu ku je ku zo mini da shi. Ya matsu da ya ga Annabi Yusuf, ya ce ku je ku zo mana da shi, astakhlishu li nafsi, zan maida shi nawa ne ni kadai, ba wanda ke tarayya da shi da ni cikin shi, nawa ne kawai. Jama'a kaga farin samun matsayi ko? Astakhlisuhu li nafsi, wato da alif da sinun da ta'un lil mubalagha fil khulus, ai la yushariku fihi ahad, ba wanda za yin tarayya da ni cikin shi, kawai nawa ne, aje a kawo shi. Falamma kallamahu, kenan yanzu kamar har an je kuma har an je an hito shi, an hito shi, Annabi Yusuf har ya tattaro kayan shi, ya sanya cikin jika, an ɗauko kayan, an taho, an zo fada, an shigo, sarki ya gan shi. Duk wannan an nannaɗe maka su. Yanzu gashi har kawai za a fara magana tsakanin wa? Tsakanin Annabi Yusuf da sarki. Allah ya ce falamma kallamahu, lokacin da Annabi Yusuf wato yayi magana da shi, a lokacin da kai shi mai mulkin, kallamahu wannan damirin yaudu ila al-malik, wato lokacin da sarkin yayi magana da Annabi Yusuf, qala, sai sarkin cikin maganganun shi sai ya ce innaka al-yawma ladaina, kai daga yau a wajenmu to makinun, haka ne ko? Kana da matsayi, sannan amin kuma amintaccen mu ne daga yau din. Daga yau kawai ka san wannan wato shine matsayinka. Eh, daga yau kai na kusa ne gare mu, sannan kuma kalmarka da shawarwarinka da su za mu zanki aiki cikin gwamnati. Shine innaka yawma ladaina makinun, kana da matsayi sosai, zaka dinga ba mu shawarwari kuma za mu dinga aiki da su cikin gwamnati, aminin kuma amintaccen mu ne. To kaga matsayi daɗa ya samu tun daga nan wato aka fara. A nan kafin mu wuce wannan gabar jama'a, akwai wata fa'ida. Fa'ida ita ce shine matukan muna son mu ci gaba a rayuwa, to sai ya zamanto wanda ya iya, wanda ya iya mun yarda mu za mu yin tafiya da shi cikin mulki ko cikin aikinmu na ma'aikata ko cikin kowane irin jagoranci da muka yi da muke yi, wanda ya iya kawai za mu matso da shi mu yi tafiya da shi, amma ba wai ɗan wane ne shi ba wanga. Kun fahimta? Yanzu Annabi Yusuf bako ne, kuma talaka ne, kuma mai rauni ne, kuma baya da kowa, kuma a wannan lokacin ma ba su san uwayen shi ba, amma tun da ya iya ba ruwansu da komi, kawai za a yi tafiya da shi, kuma aka jiwo shi aka sanya cikin gwamnati. Amma a mai da lamari kawai shi kenan, a ni sai nawa ko ‘yan fartin mu, to an mutu kawai. San zuciya ne kawai za a tabi da zalunci. Wani ma bai iya komi ba, kidahumi, bai san komi ba, aikin da aka kawo shi wurin Ma'aikata ko biran aikin da ake so a yi a wurin bai iya abin ba, amma sai a kawo shi, sai a zo sai a sanya shi. Kuma inda takaicin yake, duk na ƙasa gare shi sun yi shi sanin aikin, kuma sun ma shi aiki, tunda su sun daɗe nan, kuma tana yiwuwa dama su ƙwararru ne cikin abin, dama su sun yi karatun abin. Shi kuma kawai dai an kawo shi dai an bashi. Kun san matsalar da take faruwa galibi cikin irin wannan? Yanzu shi zai yi ta masa girman kan tsiya saboda shi ne babba, su kuma sai su kihe mai kai, sai su rihe mai ciki. Duk yanda za a yi a gwada mai yanda za a yin aiki, ma'aikatar ta ba da aikin da ya kamata ta ba da cikin 'yan shekaru, cikin mandar da za a yi, to sai su rihe mai ciki, sai a yi ta tahiya ba a aikin, ana dai ta wani abu daban, ana shirme, ana ta ba da kalan banza, har sai shekarun sun kare, shikenan dada kuma shikenan sai ta duka su dai ga banza, ba ya komi ba. Saboda shi ba za a girmama su ba, saboda girman kan asara da waɗin rai, saboda shi adda babban biro, su kuma su suka san aiki, kuma sun ga yare na su bai ɗauke su komai, bai ɗauke su banzaye. To ka je kai a banza, gaskiya ne shi kawai sai ta hauka. Ba haka yake faruwa ba jama'a? Haka ne. Da haka shi ba ya girmama su, su ba su girmama shi, kuma su ma sun san bai iya komi ba. Don haka duniya ba za mu taɓa ci gaba ba inda muka ce san rai, musamman cikin harkar siyasa. Wa'annan abubuwan sun fi faruwa. Wane ya je ƙasa kaza, ya je wuri kaza, ya je wuri kaza, ya yi karatu, kuma Allah ya bashi zaka'i, yana da ƙwaƙwalwa, yana da fahimta, yana da ƙwarewa ga iya aiki. Amma wallahi in ya zo shikenan kawai sai a yi ta maida shi ba, a maida shi, a yi ta ture shi. Amma su kau ɗiyansu, su wa'anda suke kan abubuwan, ɗiyansu tun kayan masu zo dama an maɗiyan gurbi, ana wulaƙanta su, kuma sauran ɗaya talakawa kuma su suka iya ba. To ba a taɓa samun ci gaba da wannan. Nan za a yi ta damewa, a tsaya nan wuri guda, ana ta shigantaka kawai, ana ta lalacewa. Dole kaga yanzu su kamar ƙasashen Turawa, yanzu su ƙasashen Turawa sun dawo daga rakiyar takardu ma. Jama'a mun gani, sun dawo daga rakiyar wai takarda. Eh, ka kawo wato certificate ɗinka, ka kawo takardunka, kai kayi kaza, kayi kaza kaza. A'a, ba wannan ba ne ba. Taho ya aikin magani. Shine magana kan takardu ko sato su ba sai kai ba. Haka ne. Kuma nawa muka gani waɗanda suke zuwa su ba da cin hanci ma ba su takarda? Ko ba haka ba? Takarda ba ita ke nuna wani abu ba. Taho dai, shin ka iya aiki ko kuma daƙiƙi ne? Shi kenan kawai. Ka iya aiki, eh, ba ka iya ba, ba magana takardu ba ce. Su yanzu ka ƙasashen Turai da suka riga, hatta America da suka riga suka ci gaba da su, yanzu sun dawo daga rake wannan waye doctor, waye professor, waye kaza kaza. Idan nan ba wannan zancen ba ne kawai, wa dai ya iya aiki. A malam, yanzu wai ba ka gani wani baiwa ta Allah tabaraka wa ta'ala, sai ka samu wanda yake shi a karatun likitanci misali bai ma yi wani karatu ba, tare da yake dai da likitoci dai suna yi yana gani, sai ka ga in aka bashi allura, kai in yamma allura sai ka ji lahiya lau, amma in aka ba wancan in ya lalaka ma ita balle balle zai ta kuka. Haka ne yana faruwa ko bai faruwa? Wallahi yana faruwa. To kenan duk ba wannan ba ne ba, iya aiki. Wa ya iya aiki kawai shikenan ai da shi. Dan haka kenan wannan gabar tana nuna mu cewa yanzu Annabi Yusuf ba ma kasa, ba ma dan kasa ba ne. Annabi Yusuf mai rauni ne. Annabi Yusuf ba san iyayen shi ba. Annabi Yusuf shi ba kowa ba ne ba a wannan lokacin. Amma ga shi yanzu shine premier minister, shine gab da shugaban kasa, daga shugaban kasa sai shi, kuma shugaban kasan ma bai cika sauraron kowa ba sai shi. Tunda ya iya aiki. To duk wanda ya iya aiki a jawo shi a tai da shi. Amma dai aka ce ba haka za a yi ba ga ƙasa, to ya nuna san rai kawai ake. San rai kawai ake, kuma wallahi ba za a taɓa samun ci gaba ba. Ɗiyan talakawa su je su yi tayo karatu bayan Allah, kuma su ƙwararru, kuma Allah ya ba su kaifin ƙwaƙwalwa da kaifin basira da hikimomi na iya aikin, amma kawai shikenan sai a ture su a maida su baya shikenan. Wannan in dai haka za a yi ta ci gaba da rayuwa, to ba a taɓa samun ci gaba. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa. Dan haka dai kenan wato sarki ya ce falamma kallama, lokacin da wato sarki ya magana da shi, kala sai ya ce innaka al-yawma, kai ɗin nan yau, ladaina a wajenmu, makinun, wato kana da wato martaba, kana da girma, kana da daraja, aminin kuma sannan amintaccen mu. Kenan tun daga wannan rana wato an shiga yin haka. Da haka kenan wannan ke nuna mun wato matsayin da Annabi Yusuf alaihi salam wato ya samu a nan. Sai kuma ya ce mi, ka karanta ta gaba?
Na karanta.
Na'am.
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Na'am.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء. نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون.
Na'am, masha Allah. Jama'a muna ji ko? Wato wannan gaba wadda aka zo, tunda lokacin da tunda wato sarki ya ce ma Annabi Yusuf daga yau kana da matsayi a wajen mu, kai babba ne, amintacce ne. Malaman tafsiri suka ce to daga wannan wurin fa Annabi Yusuf daɗa wahala ta ƙare. Daga nan kuma sai cikin ni'imomi za ya ta jujjuyawa. Daga wagga sai wagga, daga wagga sai wagga, daga wannan matsayi sai wannan. Da kaucan kaga dai tun daga an zo ana shawara da yadda za a yi da shi. Aka je aka jefa cikin tsohon rijiya. Aka zo suka tsince shi cikin rijiya. Aka zo gidan sarki, ya zo ya shiga gidan kaso. To wannan jarabta, wannan wato wahalhalun da ya sha, to daga nan inda muke, daga wagga aya ta 54, to wahala ta kare har ya bar duniya. Wahala ta kare. Yanzu kawai da cikin daɗi ne za a ta rayuwa. To amma akwai abu guda kenan ka gane kullum. Sau da yawa Allah Tabaraka wa ta'ala yana yi bayan shi haka nan, sai an faro da wahala sannan a shiga cikin jin daɗi. To kai amma kai bari in tambaye ka. Da a fara ma da jin daɗi sai kuma a ƙare ma da wahala. Da a fara ma da wahala sai a ƙare ma da jin daɗi, kai wanne kai? Wanne za ka zaba? Ai gara a fara da wahala ya so ida da jin daɗi. Ko ba haka ba? Eh, a fara da wahala in yaso sai a ida, saboda shi lokacin in aka ce ita wahala za a kai ta ƙarshe, kai kan kuwa lokacin jiki ya yi rauni, kuma kana buƙatar taimako, kuma kana buƙatar tallafi, kuma ba ka iyawa lokacin nan. Kuma a ce a lokacin aka janye mi, wato aka janye daɗin, to ka yi jin daɗi kuma ka yi shan wahala. Sannan kuma abin da ka sani na daɗi a zo a ƙwace ma shi ya yi wato wahala sama da a ce dama ita wahala ka saba sai aka kawo ma jin daɗi, don shi jin daɗi ba sai an koya ba. Ka gane? Shi jin daɗi ba a koyan shi. Kamar mutum ne ya saba zaman ƙauye, aka ce a kawo shi birni wato inda za a yi jin daɗi komai akwai, sai ce bai iya ta ba. Ai ba ita ce ake iya, ai daɗi ba shi ba, shi daɗi ba a ce ba iya shi ba, wahala ce ake ce ba iya ba. Allah ya kyauta, Allah ya mu kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Dan haka kenan a nan daga nan za a shiga cikin ni'ima. Qala ta'alni ala khaza'inil ardi. Yanzu Annabi Yusuf sai ya ce ni yanzu ka bani mulki, ka bani wato matsayi a ɓangaren abin da ya shafi wato tattalin arzikin ƙasa, taskokin arziki gaba ɗaya na ƙasa ka sanya su ga hannuna. Kenan tattalin arziki na ƙasa da magana kuɗi na ƙasa duka ka sanya su ga hannuna. Kuma kun ji dama na ce muku kuma shine premier minister. Kenan a ƙara mai bayan wancan muƙamin, a ƙara mai ya kuma ƙara neman kenan na biyu. Dan haka ya ce ga dalili na, inni hafizun alim, ni mai kiyaye amana ne, kuma sannan ni ina da ilimi na iya wanga aiki. To za mu zo nan gaba kaɗan kenan mu tattauna akan menene halaccin da Annabi Yusuf alaihi salam wato ya tambaye mulki, ya nemi a bashi mulki. Kuma abin da ya sa matsalar ku yi haƙuri, dole mu ɗan ƙara faɗaɗa ta, saboda tun da kwanaki har na ga wasu daga cikin ku sun zo suna ta tattaunawa wai akan a shi irin wannan shi ya halatta ko bai halatta ba. To sai na gane cewa kenan dai Wasu daga ciki kenan wato suna karatu kuma ɗalibin ilimi ne ko? To kenan shi yasa dole mu musu karatun su ji yadda karatun yake. Wato a taƙaice akwai lokacin da yake halatta mutum ya nemi wato mulki. Bari mu fara da abin da malamin ambata nan cikin littafi. Yayi ya ce wa idza qulta, idan kace kaifa talaba Yusuf alayhi salam al-imarata wal wilayata, yaya aka yi gashi Annabi Yusuf kuma ya nemi mulki da kanshi, ma ma warada min an-nahyi anhuma, tare da kuma cewa wato hadisai sun zo wanda suke yin hani akan hakan. Yace yanzu misali kamar hadisin Abdurrahman bin Samura, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya ce, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai shi kanshi Abdurrahman bin Samura, la tasalu al-imarata, kakku nemi a baku mulki, kakku nemi a baku mulki, inji manzon Allah. Fa innaka in utitaha an mas'alati, in dai har aka baka mulki ta cewa kuma kai ka tambaya aka baka, wakilta ilaiha, to sai Allah ya wakkala ka gare ta, Allah ya ƙyale ka kama kanka, ba zai taimaka ma ba, saboda kai ka nemi aika iya ko to je ka je kai, babu hannun Allah a ciki. Amma wa in utitaha, in aka baka mulki min gairi mas'alatin, ba kai ka tambaya ba, wa inta alaiha, sai Allah ya taimake ka akan wannan mulkin, ya dafa ma. Wannan hadisin kuma yana nan cikin Sahih Bukhari da Sahihu Muslim. Muna ji ko jama'a? To wannan kenan. Akwai kuma ba wani hadisi shi ma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna la nuli hadha al-amra ahadan sa'alahu. Wani ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi mulki, waya bashi mulki, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, mu ba ma ba da wannan lamarin na mulki ga wanda ya tambaya. Haka je ba mu baka. Shi manzo Allah in ka tambaye shi mulki ba ya baka. Saboda galibi wanda za ya zawa wai tambaye mulki jama'a, shi ya nema a bashi, akwai wani abin da yake so ya ci, ko ba haka ba ne? Yana akwai aiki da yake so ya cikin wannan mulki, da ya kawo ƙyale shi, wanda bai nema ba sai a bashi. Ko mu wallahi inda za haka ga muke yi, da mun ga abin ƙwarai, da mun ga abin ƙwarai. Amma dama ita hanyar wato demokradiyya da Turawa suka kawo mu ita, da hanyar siyasa dama da Turawa suka kawo mu ita, wallahi ba da mu ci gaba ba ne. Ko da tana yi ma wasu ƙasashe, mu ba ta yi mana. Illa ce, matsala ce kawai gare mu, saboda duk wani son zuciya akwai shi nan ciki. Babu magana ta adalci, kawai son zuciya kawai, kowa gidansu, kowa kan shi. Zama to kawai abin amfanin wato dukiyar ƙasa kenan, wasu ne kawai suke amfana da ita. Ka dubi ƙasashen da yake ba demokradiyya ɗin ake yi ba, ka gani wato tahiyar mulki iri ɗaya ce da yadda ake yin demokradiyya. Yanzu nan wurin kai mutum ne ya hidda wasu miliyarorin kuɗi ya kashe su kafin a zaɓe shi, sai da ya kashe wannan kuɗin sannan ya samu ya kai ga wannan kujerar. To yanzu kuma bayan ya ci mulki, saboda shi yana saboda yana wawa mahaukaci, kawai sai ya ta muku aiki ba sai hidda kuɗin shi ba. Kai ya ka gani? Kai ya ka gani? Yana da gaskiya ko ba da gaskiya? Ai suna magani da bakinsu. Akwai wani shugaban ƙasa nan wurin kusa da mu ba nisa, ya ce a yana da tare da kuka ita ce haka ne wancan ya taliya kenan, taliyar nan ba sai an yi wani ba, sai an mai taliya. Haka ne, haka ne. Amma shin kai baka ɗauko ko sisi ba ka kashe, ba wani abin da ka yi muka ga cancanta ka dai muka ɗauko ka maka azaba, dole ka sa kai mana aiki.
Gaskiya.
Dole ka sa kai mana aiki. Sannan kuma mu ba mu ce maka ba kuma nan da shekara 4 ma za ka sauka, balle kai ta tunanin to a kan sauka in shiga uku, sai a ce maka to sai ka mutu.
Gaskiya.
To sai ya kuma in ka mutu dan kuma ɗayan ka su ma in sai ya kuma su ma su ci gaba. To ka ce ma ka tara masa kuma, to su ma ba nan za su zawa ba.
Gaskiya.
Wallahi ma da in dai dan adam ne burin ci yake gare shi, kuma burin shi har ya bar duniya, ko ya kai shekaru 100, in ka tambaye shi baya ce maka din na gama abin da ni jira kawai nake. Babu, ba wanda zai ga ko ya kai shekara 100 akwai abubuwa kuma har yanzu wanda yake so, sai ka je yana da program ɗin shekara kuma 20 nan gaba. Dan haka kawai shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da ke maganin mutum kawai sai dai mutuwa kawai ta zo ta kwashe shi kawai. In dai sai an jira shi ba za a shirya ba, za a shirya. Sai ya shirya, ni yanzu na shirya tsaf, ba wani lokaci. Dan haka kenan jama'a kun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai mu ba mu ba da wannan lamarin namu da wani ya zo ya tambaye shi, manzo Allah ya ce mu ba mu ba da wannan lamarin ga wanda ya tambaya, sai wanda bai tambaya.
To so da yawa wanda ya tambaya akwai wani abu. To a nan jama'a, qala ba'd ulama, sai wani sashi na malamai suka ce inna ma yukrahu talabul imarati idza lam yata'ayyan alayhi talabuha. An kyamaci ka nemi mulki in bai zama dole ka nema ba. In bai zama dole ka nema ba. Kenan wani lokaci ne yake zama dole ka nema? Kamar idan ya zama to gaba ɗaya ba wani mutumin kirki, duk wanda suka hito suna neman kujerar nan ta shugaban ƙasa, gaba ɗaya ba wanda ake kyautata masa zaton zai wani abin alheri. Kuma kun san mu da kanmu ai muna gani, mu da kanmu cikin hirarrakin da muke, in mun zamna muna tattauna, sai ka ji an ce kai, mu dai wa duk waɗanda suke takarar nan ta wannan kujerar ta kaza, ba wani wanda muke kyautata masa zaton alheri gaba ɗaya. To a irin wannan lokacin, tunda ba wani wanda ake kyautata masa zaton alheri cikin su, babu laifi wani mutumin kirki ya nema ya ce shi a bashi. Kuma a wannan lokacin ta kama shi ne dole, ku mutanen kirki ta kama ku ne dole kenan ku hidda mutum, ku ɗaga shi, ku ce ga wannan a zaɓe shi. Saboda in ba ku yi haka nan ba, ku za a zawa a murƙushe, sai kun yi kuka da wannan lamarin. Kenan ko yau jama'a, harkar demokradiyya da siyasa da muke tahiya da ita, duk da cewa ba tsari ba ne ba na musulunci, ba tsari ba ne ba na musulunci, kuma muna taya da shi, muna taya ne wato bisa gare shi, wato bisa ga lalura kenan dai, tunda babu yanda za mu yi a yanzu wannan matakin da ake tafiya. Kun gane ko? To amma a cikin hakan da mu bar kawai waɗanda suke kawai ba san abin da suke yi ba, su je su zaɓi kuma wanda suka ga dama, kuma dama nasu ne, kuma su kawai za a yi ma aiki, kuma abin da za a daɗaɗa musu kawai za a yi zanki. Kenan mutanen kirki da malamai da limamai da masu da'awa da masu wa'azi da kaza, dole ne kenan su ma daga cikinsu ba laifi ba su samu wani mutum guda kenan su sanya, wanda in Allah ya bashi shi, in ya tashi ba za ya zaluntar waɗanda ba su zaɓe shi ba, ko ba gane ba? Shi mutumin banza in aka zaɓe shi, in aka bari su mutanen banza suka zaɓi nasu, to shi ya tashi ku sai ya maida muku martani, sai ya muku me ake cewa, sai ya muku bita da kulli, ko ba gane ba? Amma shi ku in kuka hidda naku, shi naku in ya samu ba za a yi ma kowa bita da kulli ba, da mutanen kirkin da ba na banza ba, duk zai musu adalci. Kaga akwai bambanci ko babu? Akwai bambanci. To don haka game da abin da wasu ke ta tambayawa dangance da cewa wani malami mai da'awa mai wa'azi, kusan mu ba mu cika san ambatan sunaye ba, sai mun ambata suna ba. A wata ƙasa daga cikin ƙasashen mu makwabta yana nan wato yana neman mulki. Don haka wai wannan abin da yayi ana ta cece kuce, wasu suna cewa yayi, wasu suna cewa kuma bai yi ba. Babu laifi ya nemi mulki idan ya kasance duk waɗanda ke jagorancin a jihar, dama ai shi jihar su ne yake nema, shi gwamnan jiha ne yake nema na jihar su. To kuma ba mu ai shi ya san jihar tasu, shi ya san kuma ƴan takara, kuma shi ya san ƴan siyasar jihar tasu, ya san matsalar da ake ciki, kuma in akwai mutanen kirki ko kuma in duk ba mutane, shi ya san abin da ke akwai. Don haka ya fito, wataƙila kenan wato muna kyautata zaton saboda kyakkyawan niyya, yana da kyakkyawan niyya shi saboda ya ceci al'ummar shi. In kuma a wannan ne ya halatta yi. Ga Annabi Yusuf, ga aya, ko ba haka ba? Yau ga aya ta Alƙur'ani mai girma. Dan haka sai malam ya ce fa iza ta'ayyana alaihi talabuha, idan ya zama gare shi wato dole ya neme ta, wajaba zalika alaihi, wajibi ne gare shi, wala karahiyata fihi, babu ma karahiya cikin, ba a kyamace haka nan ba, kama wajaba ala Yusuf talabuha, kamar yadda ya zama wato ga Yusuf dole ne ya nema, li'annahu mursalun min Allah, saboda Allah ne ya turo shi, wa rasulu a'lamu bi masalihil umma, shi kuma manzo shi ya hima mutane sanin maslaha al'umma, ko ba haka ba ne? Manzo shi ya fi sani. To haka nan kuma malami in dai nagari ne nagartacce, shi ma shi ya sanin wato maslaha al'umma, shi zai tausaya musu tunda yana da imani, yana da tausayi a cikin zuciyar shi, zai ba mutane haƙƙinsu. Wa talabuha min wasa'il tanfiz awamirillahi, kuma ai irin ma wannan lokacin wato neman mulkin yana daga cikin wato hanyoyin da za ka bi don ka samu isar da saƙon Allah. Bari in muku tambaya jama'a, mu maido hankalinmu da kyau. Yanzu da wanda za a cewa malami ne shi kuma mai mulki ne shi, ma'ana idan ilimi da mulki suka game za a yin aiki tare, to abin ya fi kyau, abin ya fi kyau. Amma idan ya zama to wato ga mulki amma babu ilimi, to za a yi ta wasu abubuwa ko kurakurai ciki. Ko kuma idan ya zama to wato ga ilimi amma babu mulki, to nan kuma ba abin da za ka iya wa kai. Kana da ilimi amma baka da mulki, ni za ka iya? Kana iya ɗaukar doka da hannunka?
Ba ka iya kaka wa'azi. Ko ba ka ba ne? Iya kaka wa'azi. Wanda ya ɗauka ya ɗauka, amma can kuma fa a'a. Bayan an yi wa'azin kuma sai a sa wuta. Kaga dole a yi tun daga mulki. Ko Ibn Abdul Wahhab lokacin haka yayi tare da wato sarkin Saudiya. Shi yasa wato da'awar ta yi tasiri yadda ya kamata. Dan haka ya ce fa wajaba alaihi zalika alaihi salam, dan haka sai ya zama wajibi gare shi wato yayi haka. To zantattukan na da yawa gaskiya idan nace karantawa zani. Amma bari kuma in ɗauko mun wannan zancen da ke cikin shi kuma wannan littafin. Yace wa amma idza sa'ala, idan mutum amma idza sa'ala shakhsun al-imarata, amma idan dai mutum ya tambayi mulki takassuran dan dai ya tara kuɗi, wa ta'aliyan dan dai ma mutane girman kai ya nuna shi a sama da su, wa takabburan wato saboda girman kai, wa riya'an da kuma riya, fa hada su'ali yahrumu alayhi wa la yajuzu lahu. Nan ne kenan ka tambayi mulki haram ne. Jama'a mun gane wannan? Ina karanto mu daga cikin littafi, kamar yadda nace muku mu abin da muke so kullum a buɗe littafi ayi karatu, ka ai magana jahilci. Yace dan haka wa hadhihi ba'd aqwali ahli al-ilmi fi dhalika, ga maganganun ahli al-ilmi in karanto maka. Kaga ya kawo magana Imam al-Qurtubi cikin tafsirin shi al-Jami' li ahkam al-Qur'an, amma ina ganin hanya za mu karanta ta, maganganun na da yawa. Yace anna Yusuf alaihi salam, shi Yusuf inna ba talaba al-wilayata li'annahu alima annahu la ahada yaqumu maqamahu fil adl wal islam. Jama'a ku ji, Annabi Yusuf ya tambayi mulkin ne saboda ya san ba wanda za yin aiki irin nashi, ba wanda za yin aiki irin nashi cikin adalci da gyara, ya san babu. Kai ma in ka san babu ba laifi ka tambaya, ko ba haka ba? Muka ce kuma kana gane hakan ne idan ka kalli su mutanen, kowa meye tarihin shi da aka sani cikin wanda suka hito da. Dan haka ya ce wa tawsilul fuqara ila huquqihim, kuma in ka san ka isar da haƙƙin talakawa zuwa gare su, fara'a anna dhalika fardun muta'ayyin alaihi, sai shi Yusuf ya ga dole ma ne yayi haka nan, fa innahu lam yakun hunaka ghayruhu, saboda ba wani wanda ya kai gare shi. Jama'a mun ji wannan. Wa hadha al-hukm wa hadha al-hukm al-yawm. Malam ya ce to ko yau haka hukuncin yake, ko yau siyasa in ka tabbatar duk waɗanda suka fito ba wanda zai ma mutane adalci, ba wanda zai kawo gyara, ba wanda zai isar da haƙƙin talakawa zuwa gare su, duk gaba ɗaya kamar kai kuma ka yarda da kanka zaka iya, to shiga kawai. Wannan wato shi jama'a ko ai ko nan muka tsaya kawai, ban ko ban karanta duka ba, ina ganin ya isa. Eh, ya isa. Malam ya ce dan haka wannan shine sharadin in kana son ka nemi mulki, matakar dai ka yarda da kanka kuma ka ga dama in baka nema ba bannan waza ai. To mu dawo ga shi Annabi Yusuf. Yanzu Annabi Yusuf da ya ce a bashi ɓangaren tattalin arziki da kuma taskoki wato na ƙasa wajen abinci da aje shi da kuma sayar da shi da kaza, yau dama waye yi mawalkin yanda ya kamata a yi? Ku gaya mu. Ba shi ba? To shi yi mawalkin. Don haka kama a ce kai ne ka je kayo karatun abu, ƙwararre ne kai akan abin. To shi kenan yanzu wa ya ce kuma duk ƙasar ba wanda ya ƙware irin ka, to wa ya kamata mu ba wannan abu? Kai ya kamata mu ba, musamman ma in kana da adalci, kai ya kamata mu ba. To shi Yusuf shi ya mawarkin yanda ga yanda ya kamata ya aje ma ƙasa abinci, kuma in an tashi saida kuma sai a zanki saidawa bisa ga wata ka'ida da aka sanya. Misali, ba a saida ma kowa sama da buhu ɗaya ko buhu biyu, dan ka ƴan kasuwa su zo su ma sai kuma su suna saidawa. Tunda shi ya mawarkin, to ya kamata a ba jeran abin, sai aka bashi. Da haka Annabi Yusuf a wannan lokacin yasa aka gyara ƙasar Misra ko ina, duk wani daji sai an yi amfani da shi. Aka gyara ko ina, noma ake tukuru, ba a da aiki sai noma, sai tara abinci. Aka yi suto suto sababbi, aka yi ta dankari abinci, aka yi ta dankari abinci shekara 7 ba wasa. Kuma shekarun nan 7 suna karewa, sai shikenan kawai ruwan sama ya ɗauke, shikenan duk shekara in ta zo ba. To shikenan daga nan kuma sai aka fara sayar da wannan abinci da ake ɓoyewa. Shine daga nan har ƙasashen da ke makwabta gaba ɗaya, har tun daga, kamar yadda nace muku, tun daga Palestine sai a taho awo bisa ga raƙuma, sai an yi wato wata sannan a zo a sai abinci a kuma koma. To ya kake gani, shi ya kamata ba ko ba shi ya kamata ba? Shi ya fi cancanta a ba. To amma mu je ƙarshen ayan, mi yace?
Da ya ce ij'alni ala khaza'in al-ard, sai ya ce ga dalili na, inni hafizun alim, ni mai amana ne, sannan kuma ni masani ne ƙwararre a wannan fannin. To bari ku ji dama wannan zai jawo mu kenan zuwa ga siffofin shugaba a musulunci. Shi kanshi shugaba akwai siffofin da ya kamata a ce yana da su. Na farko, amana. Wala haula wala quwwata illa billah. Duk wanda za a ba shugabanci ya zama yana da amana, shine abu na gaba. Me yasa muka ce wato shine abu na gaba? Ko kissan nan ka karanta wato ta Annabi Yusuf, Annabi Musa da shi da ƴan matan nan da ya shayar da dabbobin su ruwa, kuma babansu ya turo a kira shi, da yake cewa faja'atuhu imra'atun, faja'atuhu Faja'atuhu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana falamma ja'ahu wa qassa alayhi alqasas qala la takhaf najawta min alqawmi adh-dhalimin qalat ihdahuma ya abati ista'jirhu inna khayra man ista'jarta alqawiyyul aminu.
إحداهما.
Mafi kyawun wanda ya kamata ka ɗauka aiki ya kasance wato al'amin. Kenan mu fara da amana. Amana kaga tana ciki. A ce mutumin nan wanda za ku ɗauka a matsayin shugaba, duk inda za a yi wani shugaba to ya zama yana da amana. Wannan lambawan kenan, abu na farko, yana da amana. Eh, saboda in baya da amana kun mutu. Kun san me dalili? Domin shi bai riƙe amana ba, ba ya hana na ƙasa da shi su masu yi. Kuma in ya ce za a yi magana sai su ce to mai gida kai ma wajen abu can abin nan, ko ba ka ba ne? Sai ya shigo, bai sai ya magana ba. Billahi lazi, duk wani macuci tunda shi ma yana cuta, kuma su na ƙasa gare shi su suka yi kowa sanin komi. Takardun da ba ga nan suke ba, duk ba suna ganin takardun ba, sun san me ake yi, duk ba takalar da ake. To tunda yana yi bai huwa sai ya hana tun daga sama har ƙasa sai ta lalace, tunda shi ma macuci ne, bai sai ma kowa magana ba. Haka za a yi ta yadda yau ba kai ma su na ƙasan dama sun riga ka, balle kai ka gwada masa kai ne liman imam, ko ba haka ba ne? Imam, ka san imam ai kala biyu ne, akwai imamun fil batil. To ka gani kenan in dai baya da amana to bai isa kuma yayi ma kowa magana ba. Duk wata ƙungiya da za a yi wadda take yaƙi cin hanci da rashawa, aikin banza ne wallahi. Cikin ta su ma masu ita ma wannan ƙungiya su ma da macutan za a yi, ba abin da za a yi. Allah ya kiyaye. Amma in ya zama mai amana ne, yanzu sai ya buga sanda shiga kowa, kuma in ka isa tona mai asiri ni ce ni ina yi. Cikin shugabannin da aka yi na ƙasashen ba akwai masu ganin haka nan ba, ko wanda ya ce a je gidan shi a bincika duk gidan shi in ya aje kwabo an yi kowa ba. Allah ya ji kanshi da gabara, Allah ya ji kanshi da rahama. Kyautan ma ake yi mishi daga wata ƙasa, in ya je shi aka ba, in ya zo ya zuba cikin asusun ƙasa, ya ce ba ba ni so a zuba. Wani abu ne mai wahala. Ko mu nan da kake ji nan wurin duka muna tsawon gama ganganin, sai dai an jaraba an gani. Allah mala wallahi yau duniya ai fitinar duniya daban ce. Duk wanda kaga yayi ya gama lahiya kuma har ya zo yayi abubuwan da za a yabe shi, ka yabe shi, saboda shi an gwada an gani, kai ba a san ka ba kai. Haka ne ko ba haka? Kai sai an gwada. Tana yi wa wakatun da an gwada kawai kwance kai, ba abin da za a samu kawai. Haka ne. Kenan abin na farko jama'a ya zama to amin, mai amana. Na biyu ya zama mai ilimi, saboda in babu ilimi ya ne za a yi da kai? Sai ya kasance kenan kuma yana da ilimi. In kana da ilimi, da ilimi ne ake iya tafiyar da komai, saboda shi ilimi shi ke haskakawa a gane me ya dace ya yi. Abu na uku ya zama to ƙawiyu, mai ƙarfi, mai Hazm, wanda in dai ya san abu gaskiya ne, in ya kama hanya ko kun ce ba haka ba sai dai ku biyo shi, ba zai wasa ba. Mai ƙarfin kuma jiki wanda zai iya zagaye ko ina ya yi rangadi ya gano me ake yi saboda ya ɗauki mataki, saboda wani lokaci mashawarta ba duka suke ganin gaskiya ba. Matuƙar za ka yi zaman ka gidanka, ka dai sa waɗanda za su zanki leƙuwa suna zuwa suna baka labari, wani da ya zo sai ce kai mai gida ƙasa ta gyaru, ita kuma sunan ta fa ta ɓaci, ba zai gaya ma gaskiya. To kenan wannan sai ka zama to mai ƙarfi, mai lafiya.
Kaga wani lokaci shugabannin ƙasa aka tashi wato makirci, wasu in suka tashi kulle-kulle sai a samu wanda dama ana ganin dama ya kusa mutuwa. Wallahi malam. Kawai sai a tashi. Ana nan, ana nan, ana nan, ba a je ko ina ba, dama zai faɗi. Yana faɗuwa shi kenan, zai zuya wanda dama shi ke kusa, kaga dama shi za ya mai gurbi, shi kenan. Dama sun shirya komi. To sai an samu lafiyayye wanda yake yana da karsashi, yana da ƙwazo, yana iya zanki zuwa inda ya kamata ya je ya gane mai idon shi. Sau nawa ake ce ayyukan gida ta miliyar kaza, kuma alhalin wajen ashe ko share wurin ma ba yi ba, kuma har an zo kuma an cika takardu ai komai siyasa ba. Kenan dole ne shugaba sai ya cika wa'annan ababa. Sai ya ce kenan inni hafizun alim. Allah ta'ala a gurguje mu yi da wa'annan ayoyi. Allah ta'ala ya ce wa kadhalika makkanna li Yusuf fil ard. Kai, haka dai muka ba Yusuf wato tabbata da tamkini, muka ba shi wato tabbatuwa da samun mulki a ban kasa. Annabi Yusuf ya zamanto wato ya samu mulki a ban kasa. Ya tabawwa'u minha haythu yasha. Yana yawo cikin wato ƙasar Misr da sauran ƙasashe ba yanda ya ga dama. Allahu akbar. Yana yawo yanda ya ga dama. Kuma kun san a wancan lokacin ƙasar Misr wato ba wai iyakar yankin da take ba ne ba yanzu, saboda ƙasar Misr tana daga cikin ƙasashe waɗanda suke wato na gaba-gaba duniya da asasuwa da kahuwa. Ƙasar tana da girma a wannan lokacin, don haka yana yawo inda ya ga dama. Allah ya ce nusibu bi rahmatina man nasha. Muna ɗaukaka, wato muna sanya rahaman mu ga wanda muka ga dama, ma'ana mu bashi ɗaukaka, mu bashi kuɗi, mu bashi mulki, mu bashi lafiya, mu bashi matsayi, mu bashi kyawu, mu bashi irin yadda muka ga kuka ga mun yi ma Yusuf, haka muke yi ma wanda muka ga dama daga cikin mutane. Amma wa wala nudi'u ajral muhsinin, duk wanda ya kyautata ba ma wulakantar da aikin shi, sai mun kyautata mashi shi ma. Shi Yusuf me yasa muka yi mashi? Kyautatawa. Kyautatawa. Shi yasa kenan da ya ce innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudi'u ajra al-muhsinin. Duk wanda ya haƙuri duniya, kun gane ko, ka yi haƙuri akan jarabta, a yi ta ma abubuwa ko a yi ta jarabta ka da abubuwa, ka yi haƙuri ka cinye jarabawa. Wa yattaqi, kuma ka zama mai tsoron Allah, ka kiyaye dokar Allah. Kaga Yusuf ya bar shi mai tsoron Allah ne. To fa inna Allah la yudi'u ajra al-muhsinin. Sannan kuma Yusuf ya kasance muhsin ne shi. To suka ce in ka cika wanga sharuɗan, ko baka roki Allah ya ɗaukaka matsayinka ba, sai Allah ya ɗauka matsayinka. Kan ma ka roƙa kawai, cika wannan sharuɗan kawai. Ka zama mai tsoron Allah, kana kiyaye dokokin Allah. Ka zamanto mai haƙuri da jimriya, dan saboda kaka sa gaggawa cikin rayuwa. Ka zamanto mai kyautata ma bayan Allah. In kai wannan kawai, Allah zai ɗauka matsayinka. Dan haka ya ce kenan wal ajrul akhirati khairul lil ladina amanu wa kanu yattaqun. Wannan wai wa duniya kenan, wancan kai duniya kenan. Sai Allah ya ce to kai Annabi Yusuf da kai da ire-iren wanda suka yi ƙoƙari irin naka, wal ajrul akhirati, to abin da za ku samu kuma ladan lahira kuma khairun, yahi duk wagga duniyar da ka samu Yusuf. Jin daɗi sai ma a gaba, nan kawai duka su mun taɓa ne farawa kai. Allahu akbar. Waccan duniya da muka baka kawai wannan ka ɗan ɗanɗana ne, amma wal ajrul akhirati khairun, abin da ke jiran ka na gidan lahira kuma ya fi ma alheri lil ladina amanu wa kanu yattaqun, wanda suka yi imani kuma suka kasance masu takawa. Jama'a, kenan nan ya kamata mu dakata. Yanzu ita ma waga gabar da muka tsaya, akwai dalilin da yasa muka tsaya ta, tana da muhimmanci. Yanzu daga nan inda za mu tashi kuma in Allah ya kai mu, magana dangin shi ne su fara zawa wajen awon kaya, su fara zawa awon abinci, ya fara ganin su wanda suka shirya mai wancan abu, amma ba su gane shi ba, shi ko ya san su, ko ba gane ba, saboda su suna nan cikin irin rigunan da suke ciki, shi kuma riga ta saki. Kaga shi zai gane sai ko yawwa, amma kaga shi su ba za su gane shi ba. Allah ya sa mu dace. Abinda makaranta ya zama daidai, Allah Ubangiji ya ba mu lada. Kuskure ko tuntuban harshe, Allah subhanahu wataala ya gafarta mu kuma ya yafe mu. Muna roƙon Allah tabaraka wataala ya ƙara rufa mu asiri. Ya Allah, wannan ibada da muke ɗauke da ita ta azumi, Allah ka karɓa mu. Allah ka sa mana yi cikin sa'a. Allah ka karɓa ayyukan mu. Allah ka yafe mu. Allah ka gafarta mu. Allah ka gafarta mu. Allah ka ƙara ɗauka matsayin mu. Allah ka ƙara kusantar da mu zuwa gare ka. Ya Allah, ka ƙara kusantar da mu zuwa gare ka. Allah ka ƙara yarda da mu ya Allah. Allah ka ƙara yarda da mu ya Allah. Ya Ubangiji, ka Ka ji kokenmu ya Allah, Allah ka amsa mu. Allah ka san koke-kokenmu duka baki ɗaya, da namu da ma waɗanda suke wato ba namu ba, waɗanda suke cewa mu sanya su cikin addu'o'i, da kuma namu ma wato dangi ko kuma iyalai ko wani abu, dukkanin ɗaukacin musulmai. Ya Allah, buƙatocin mu wallahi ba komai ba ne ba a wajen ka ya Allah. Allah kai mawadaci ne mai arziki kuma mai rahama kuma mai jin kai, kuma ka fi ƙarfin buƙatocin mu ya Allah. Allah ka ƙara tausaya mu bayan ka ya Allah. Allah bayan ka ne mu baki ɗaya, kuma muna cikin wato buƙata. Muna cikin buƙata, dukkanin wato mabukata ne Allah, kai ne mawadaci ya Allah. Allah muna jinjina maka, Allah kai ne mawadaci. Allah cikin wadatan nan taka ya Allah, Allah ka ƙara raba mu asiri, Allah ka ƙara taimakon mu. Allah ka ƙara jin kanmu ya Allah. Allah ka yafe mu kurakuran mu, Allah mun tuba, Allah gafarta mu. Ya Allah ka jibinci lamarin mu baki ɗaya ya Allah. Allah ka rufe asirin mu ya Allah. Allah ka yaye ma kowa damuwa, Allah ka hana kowa kokawa ya Ubangiji Allah. Allah ka raba kowa da wahala ya Allah, ta duniya da ta lahira baki ɗaya ya Allah.
Amin.
Allah ka ƙara ɗaukaka matsayin mu ya Allah.
Amin.
Allah ka ƙara mu rufin asiri da wadata da arziki mai yawa mai albarka.
Amin.
Allah ka sa kowa burin shi ya cika ya Ubangiji Allah.
Amin.
Allah muna roƙonka ya Allah, ka taimaki wannan ƙasa ta mu. Allah ka yi mu maganin makiya. Allah ka yi mu maganin wato mahasada. Allah ka yi mu maganin ƴan ta'adda. Allah ka yi mu maganin masu mugun nufi.
Amin.
Allah ka yi mana maganin su. Allah ka tsare mu iyakokin mu da sauran iyakoki na ƙasashen musulmai duka baki ɗaya, inda su ma abin ya hayyace su, ba su san yadda za su yi ba ne ba, dole ne suke bin sharrin masharranta din, dan saboda dai kawai su bi su. To su ma ya Allah ka yi musu maganin abu. Su ma Allah ka yi musu maganin abu. Allah ka tsare mu daga sharrin masu sharri. Wa'annan wa'anda ake shiryarwa, a ba su training, a koya musu aiki, a ba su makamai dan zo su kawo mu wato hari, dan su tada hankalin bayanka masu sallah ya Allah. Allah ka maida masa sharri ga kawunansu. Allah ka wulakantar da su ya Allah. Allah ka tarwatsa su. Allah ka yi daga-daga da su ya Ubangiji Allah. Allah ka maida masa sharri bisa ga kawunansu can. Azzalimi Allah ka maida shi ga zalunci shi. Allah ka hada su da zaluncin su ya Allah. Allah ka kuɓutar da mu daga gare su, Allah ka ba mu nasara, Allah ka dora mu akan su ya Ubangiji Allah. Muna roƙon kai Allah ka kare tsare mu imanin mu. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka kare mu sutura.
Amin.
Allah ka kare mana sutura, Allah ka kare rufa mu asiri. Allah ka kare mu wadata da arziki. Allah ka kare mu wadata da arziki mai amfani mai albarka. Allah ka tsare mu bayan mu. Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka ji kan marigayen mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.